Bismillahirrahmanirrahim.
Mun tsaya ne a inda Malam yake ma Kairiya bayanin ya ba da aurenta ga MB Bukar Abba idan sun shirya su zo a ɗaura. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ki sani, gara ma ki fara son sa, domin in dai ina raye ba ki wuce Muhriz, ko kina so ko ba kya so. Don haka ki je ki yi dogon nazari da tsinkaye, ki tuna irin halin da muka shiga a shekarun baya da irin halacci da tallafin da mahaifinsa ke mana tun daga lokacin har kawo yanzu. Da ‘'yan uwana ba su rage ni da komai ba, amma bai fasa hidima da mu ba, bai fasa ɗaukan tallafin karatunku ba. Ummu, ko ke ce butulu, ban yi zaton za ki iya ƙin jinin Alhaji Bashar ba a doron ƙasar nan. Don haka bana cikin mutanen da ke manta alkhairi da halacci ko mun ƙanƙantarsa kuwa. Na riga da na yanke hukunci a matsayina na wanda yake jin cewa ya isa da ke. Na zaɓa miki Muhriz a matsayin mijin aurenki. Idan akwai wasu wanda kike kulawa, ina so daga yau ki sallame su. Ki cire su daga cikin zuciyanki, don ba da jimawa ba za ki amsa sunar matan aure. Ban damu da ya mutanen gari ko anguwa za su ɗauki batun aurenku ba, ni abu ɗaya nake dubawa shine Allah ya san manufata kuma ba mu muka liƙa masa ke ba don karan kanmu ba. Allah ne ya jarabci yaron da matsanancin soyayyarki, kuma a zahirin binciken da na yi ban same shi da wani aibu ba. In ma akwai, sai dai na baɗini wanda daga shi sai Allah da ya halicce mu suka sani. Don haka na yanke nawa hukuncin. Duk abin da ya biyo bayan zuwan wakilansa zan sake kiran ki in sanar da ke ko in sanar da Inna ta sanar da ke. Daga ƙarshe ina so ki yi amfani da tarbiyyar da na baki wajen ci gaba da kama kanki da mutuncinki. Kar ki ga kin sa ƙafa a jami'a ki ɗauka za ki ci karenki babu babbaka. Ki sani duk abin da za ki yi a gaban idonmu ne ko bayan idonmu ne, Allah yana kallon ki. Sannan mala'ikunsa suna biye da duk wani takunki da abin da kike aikatawa. Don haka ki ji tsoron Allah a duk inda za ki sanya ƙafa, Ummu. Ya ƙare maganan yana duban yadda hawayen da ke zubowa daga idanun Kairi suka sauka akan hijab ɗin da take sanye da shi. Ta ɗago idanunta da ke tsiyayen hawaye ta dubi malam ɗin cikin rawar murya take faɗin: Insha Allah malam, zan kiyaye malam, amma ina sha ko za a yi auren sai na kammala. Ni ba na son jin komai domin mun fi ki sanin abin da ya dace. Aure bai taɓa hana a nemi ilimi ba. Ko kina tunanin a irin soyayyar da yaron nan ke nuna miki zai iya zaman jiran ki tsayin shekaru 3 da wasu watanni nan gaba? Ki kammala karatu sannan a yi maganar aure. Ke ma kin san hakan ba abu ba ne da zai yiwu. Don haka a matsayina na uba ni na san abin da ya fi dacewa da ke da abin da zai kare miki mutuncinki. Ni dai kawai umarni da nake baki, ki ji tsoron Allah, ki zama mai biyayya a gare sa ko bayan aure. Ki so shi da zuciya ɗaya, ki kuma dinga tuna halaccin iyayensa a gare mu. Kina raga masa ko da saɓani ya gitta a tsakaninku. Tashi ki je, Allah ya muku albarka baki ɗaya ya kuma shige mana gaba wajen tabbatar da alkhairi a cikin wannan lamari. Kairi ta miƙe kan ƙafafunta ta fara takawa don barin ɗakin malam ɗin. Tana jin zuciyarta da gaɓɓan jikinta sun yi wani irin sanyi. Da ƙyar ta kai kanta ɗaki ta zube a kan katifanta tana mai da idanunta ta kulle. Kukan da take ta riƙewa a ɗakin malam ne ya taho baki ɗaya. Ta shiga rera shi babu ƙaƙƙautawa. Wasu kwanaki masu tarin yawa da suka wuce na dawo mata daki-daki. Tun daga shigowar ‘yan Bukar Abba har kawo yau, babu abin da bai dawo kwanyanta ba. Ta sake rintsa idanunta a lokacin da kwanyanta ya sake haska mata irin tarin soyayya da kulawan da Muhriz ke gwada mata cikin wata ɗaya da satuttukan da suka gabata. Ba za ta iya ƙirga sau nawa ya shigo Zaria domin ta ba. Tabbas ita karan kanta ta san ba ƙaramin so yake mata ba. Amma ita har kawo yau ɗin ta kasa tantance tana son sa ko ba ta son sa. Abu ɗaya ta sani shine ta yi mugun sabo da jin muryarsa da tarin kalaman soyayya da yake gaya mata masu matuƙar tasiri a zuciyarta. Ya mata mugun sabo da yawan kiranta da yake mata su shafe tsayin lokaci yana bayyana mata tarin matsayi da soyayyarta da ke cikin zuciyarsa. Ta yadda a yanzu idan ya ɗauki lokaci bai kira ta ba take shiga damuwa ko ta ji sam ta gaza samun cikakken natsuwan zuciya da ruhi har sai ta ji wannan dai daddaɗan muryar nasa ko ta ga kyakkyawan fuskarsa bisa allon wayanta sannan take samun natsuwa. Dan idan bai kira ta sosai a rana ba shine ya kira ta sau 5 zuwa 6. Yanzu ne ma da ta fara ɗaukar lectures ya rage kiranta matuƙar ya san tana school. Ummu, kwanciyar me kike ana shirin kiran magriba bayan kin san babu kyau? Muryar Inna da ta ɗage labulen ɗakin Kairiyan ta shigo.
Ya katse zaren tunanin Kairi, ta yi firgigi tana tashi zaune. Wasu hawayen suka sake sulmuyowa suka sako. Sai lokacin Inna ta kula kuka Kairin take, ta matso sosai tana zama bakin katifan take faɗin, "Lafiya kike kuka? Ko ciwon maran ya taso ne?" Kairiya ta girgiza kai tana sanar da ita yadda suka yi da malam. Ta ƙare maganan da kifa kanta akan cinyar Inna ta saki kuka. Hakan ya sa Inna ɗaura hannunta akan bayan Kairi ta shiga bubbugawa tana faɗin, "Ummu, ki kwantar da hankalinki don Allah, kada ki ɗaura wa kanki damuwa akan abin da baki da ikon hana faruwansa, matuƙar Allah ya riga da ya rubuta ke matarsa ce. Me yasa kullum ke ba kya zurfafa tunani ne, kin fi duba maganar mutane kaɗai, bayan kin fi kowa sanin mutum baka taɓa iya masa in dai a wannan zamanin ne. Ummu, kar ki zama mai yawan butulci ga ni'imomin Ubangiji a kanki. Muhriz Allah ne ya jefa masa ƙaunarki ya kuma kawo shi cikin rayuwanki a lokacin da kike ganin ya wuce da ajinki. A lokacin da 'yan mata masu tarin tinƙaho da arziki da wayewan da baki da kamansa ke farautarsa. Amma Allah bai cika burinsu ba, sai ya baki ke da kike ganin kamar baki cancanci ya so ki ba, saboda tazaran da kike hangowa sun yi mana. Kar ki manta Ummu, akwai masu tarin shekaru da suke neman irin wannan dama da kika samu su ga Allah ya kawo musu mazajen aure amma ba su samu ba. Sai ki gashi kin samu amma kina so ki yi butulci saboda wani hujja naki da sam ba abin dubawa ba ne. Don haka a matsayina na uwa, ni ma na goyi da bayan malam akan hukuncin da ya yanke, ko da a ce ba shi da rai Muhriz ya zo neman aurenki, ina tabbatar miki da cewa zan bashi ba tare da na yi shawara da ke ba. Sabida butulu shi ke manta alkhairi a doron ƙasa. Don haka ki sa wa zuciyanki salama, ki dage da addu'a akan Allah ya sa auren ya zama mafi alkhairi. Aure baya hana karatu, an sha sanar da ke hakan Ummu. Don haka ya rage naki ki sa wa zuciyanki dangana ko ki ci gaba da butulcewa Allah. Duk wasu wanda za su ce auren kwaɗayi za ki yi, ki toshe kunnenki, tunda mu da ke da kuma iyayen Muhriz da shi karan kansa Muhriz ɗin mun san ba hakan ba ne, ai shi kenan. Allah da zuciya yake amfani ba da cece kuce mutane da surutun banzansu ba. Ta ƙare magana ne tana sauke kan Kairiya da ke bisa cinyarta, wacce har lokacin rera kuka take cikin ƙaramin sauti. Tana ji tana gani, Inna ta fita daga ɗakin ta barta da tarin kalamanta da suke ta maimaita kansu a kunyanta. Ta ci gaba da kukan da ita kanta bata san menene yake kawo mata shi ba. Kiran sallar magriba da aka fara kwaɗawa ya sa ta dole ta tsaida kukan da take ta miƙe don zuwa ta yi alwala. Ta miƙe don zuwa ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Tana jin yadda kiran ciwon mara ke fara tsungulinta a hankali, alamun ko da wani lokaci ciwon zai iya tasowa gaba ɗaya. Asokoro, Abuja, ƙarfe 8:45 na dare. Hajiya Aisha ce zaune, daga gefenta Alhaji Bishar Bukar Abba ne yake amsa waya cikin tantagaryen yaren Ingilishi. Wayan da ke kusa da ita bisa kan cinyanta ya ɗauki tsuwa. Ta sauke idanunta bisa kan sikirin ɗin wayan don ganin waye mai kiran nata. Sunan Hajiya Laure ta gani na yawo bisa sikirin ɗin wayan. Ta saki ƙayataccen murmushi tana amsa kiran ta da kai wayan kunne. Daga ɓangaren Hajiya Laure ta doka sallama, Mami ta amsa tana faɗin, "Hajiya Laure, da fatan kuna lafiya. Ya Zina da gajiyan hutu? Kamar kin san ɗazun na gama cewa Hanna ban samu zama ba bare in kira ki. Da fatan duk jama'an Zaria na lafiya." Hajiya Laure ta amsa da, "Lafiya lau Hajiya Aisha. Zina gajiya ta bi lafiya. Sai muka ji abin alkhairi, ɗana ya yi mata har ma an tura. Muna murna tare da fatan Allah ya sa za a yi da mu. Wannan abu na yi farin ciki da shi sosai." Ai ƙanwar tasa ta dawo cike da zumuɗi. Sai dai kaifin kishin da take yi akan wata za ta same sa ba ita ba ya dakushe kaifin zumuɗin shagalin bikin da take hasasowa za a sha a familin Bukar Abba. Hajiya Aisha ta sake sakin kyakkyawan murmushi tana faɗin, "Allah sarki, ina ruwan Zina, samarin ne na yanzu sam ba sa son haɗin zumunci, ai da an yi 'yar gida. Kuma zamani ya sauya, babu yadda za a yi ma yara auren dole a ce ana fata su zauna lafiya. Allah su ma zai musu zaɓi mafi alkhairi. Hajiya Laure, yarinyar ma da yake so ai a nan Zariyan taku take. Sai dai asalinsu 'yan Rigasa ne Kaduna.
Allah sarki, to Allah dai ya ida nufi ya sanya alheri. Ai abin namu ne, Allah dai ya ara mana yawancin kwana. Cewan Hajiya Laure cike da kisa. Momi ta amsa da amin, a gaida min Zina, za mu shigo Zariyan. Ai an ce jikin Dada ya ɗan motsa ko? Eh tabbas kuwa, ciwon ƙafafun nan dai sun matsa mata kwana biyu. Amma da sauƙi sosai, sai kun iso ɗin, a gaida min auta Hannatu. Za ta ji Ammi, mu kwana lafiya. Daga haka mami ta fara yin hanging up tana ɗaura idanunta akan kyakkyawan dattijon mijin nata, wanda shi ma idanunsa a kanta yake. Murmushi mai sanyi kwance bisa fuskansa. Kafin ta yi magana ya riga ta da faɗin, Momin Hanna, wannan irin farin ciki da walwala da tun ɗazu nake ta hangowa akan fuskanki, duk ta murnan sanya ranar auren Muhriz ɗin ne da za a yi? Momi Hajiya Aisha ta saki murmushi mai faɗi tana faɗin, eh to, hakan ne Daddy. Ai abin in nuna farin ciki na ne, musamman idan aka yi duba da dukkaninmu irin wannan lokacin muka daɗe muna jira. Amma ƙarin farin ciki na shine idan na tuna irin yarinyar da zai aura ɗin, zuciyata na samun natsuwa marar misaltuwa. Don samun yara a zamanin nan masu hankali da tarbiyya irin Kairi abu ne da ya yi ƙaranci ga yaran yanzu. Fata na a saka lokaci kaɗan ba da yawa ba. In so samu ne har sadakin ku danƙa ma waliyanta. Ya rage kawai idan lokaci ya ɗaura aure za a yi. Ta yi maganan tana sake sakin kyakkyawan murmushi. Alhaji Bashar Bukar Abba shi ma murmushin ne akan fuskansa. Sai ya miƙa hannu ya kamo na Momi yana janyo ta zuwa jikinsa. Ya kai bakinsa saitin kunnenta. Ya yi mata raɗa wanda iya kasa kunne na na kasa jiyo me yake faɗa mata. Momi ta saki dariya sosai a lokacin da yake ɗauke leɓɓansa daga saman kunnen nata. Cikin farin ciki mai tarin yawa ta sake shigar da ƙwayar idanunta cikin na daɗin tana faɗin, kai, amma wannan shawara ta yi Daddy. Allah ya sa mahaifin yarinyar ya amince. Tabbas wannan ma wani abu ne mai kyau da iyayen wannan zamanin ya kamata su fara ɗabbaƙa shi sosai. Duba da yadda lalacewan zamani da fitsarin samari da 'yan mata ke sake ninkuwa cikin al'umma. Yanzu yaushe ne tafiyan naku? Dan na yi ma Muhriz ɗin magana ɗazu yake faɗa min bai san ranar da za ku tashi ba. Ina ga nan da kwanaki 3 zuwa 4. So nake su Alhaji Saminu su je ɗin a ji yadda za a yi da waliyan yarinyar. Na dai kira shi ɗazu na kuma tura musu da kuɗin da za su siyi duk wani abu da ake buƙata na sanya rana har zuwa sadaki da komi da komai. Sai fatan Allah ya shige mana gaba. Amin Daddy, amin ya hayyu ya ƙayyum. Momi ta yi maganan cike da farin ciki. Alhaji Bashar ya buɗe baki zai yi magana, MB Bukar Abba tare da Zahraddeen Kaita suka yi sallama a ƙofar shigowa falon. Daddy ya amsa yana mai ba su izinin shigowa. Suka zauna daga ƙasa suna kwasan gaisuwa wajen Momi da Daddyn. Momi ta amsa da kulawa tana tambayar Din Kaita mominsa. Ya amsa da faɗin tana lafiya, sun wuce Katsina tun jiya, akwai biki da za a yi. Allah ya dawo da su lafiya to. Amin, cewan Din Kaita yana mai da hankalinsa kan Daddy da suke magana da MB. Muhriz, ina ga gobe da wuri za ku je ku samu Sanata Hadi a gidan hutawansa da ke Gwarinpa. Akwai wata kwangila da za a fitar, ina so kai da su Din ku za a baiwa. Don haka sai ku tafi tare goben. Zahraddeen, ba na so ku sa wasa a wannan harka, don kwangila ce ba ta ƙananun kuɗaɗe ba. Za mu yi tafiya da Muhriz, da zarar mun dawo za a yi signing a fitar da kwangilar. Ina shi Sudais yake? Kwana biyu ba na ganin ku tare sam. Daddy sun yi tafiya da mai gidansu zuwa India medical check-up, amma nan da sati 2 za su dawo, cewan Zahraddeen Kaita cike da tsananin murnar samun wannan kwangila da za su yi nan ba da jimawa ba. Daddy ya furta, "Okay." Shi da Justice ɗin kenan suka fita, to Allah ya dawo da su lafiya. Yanzu kai Zahraddeen, yaushe za ku fita da naku yaran da za ku aura? Lokaci ya yi da za ku aje duk wani shashanci ku saita rayuwanku hanya da zai kai ku ga gaci. Kuna dai ganin shekarunmu kullum sake ja baya suke yi. Ku ne muke kallo a matsayin waɗanda za su gaje mu, don haka ku yi ma kanku faɗa. Ga dai Muhriz Allah ya fito da matar aure, saura ku da Sudais. Ina fata nan ba da jimawa ba kuma ku fito da zaɓin ku, right? Zahraddeen ya gyaɗa kai yana faɗin, insha Allahu Daddy za mu fitar, a taya mu da addu'a. Kullum cikin yi muku addu'a ake Zahraddeen, ku dai kawai ku yi hoɓɓasa. Allah ya shige mana gaba. Momi ta furta a fuskanta a sake, daga haka ta miƙe ta nufi hanyar da zai kai ta bedroom ɗin Daddy, ta bashi da su Muhriz ɗin suna tattauna muhimman lamura.
Sun shafa fiye da awa ɗaya kafin Daddy ya sallame su suka bar site ɗin suka nufi ɓangaren MB Bukar Abba. MB, gaskiyar magana kai mana wayo auren nan da za ka yi. Gashi Allah ya baka haɗaɗɗiyar babe da ta ji komai Alhaji. Ni ma gaskiya soon zan tsaya in fito da abokiyar rayuwa mu yi sallama da bariki haka nan. Ko banza dai ai mun hole ba kaɗan ba. Cewan Zahraddeen Kaita a lokacin da yake zaune a falon MB Bukar Abba. Muhriz ya ɗaga kai ya dubi Din Kaita tare da masa harara yana faɗin, wai kai dan ubanka ba za ka daina yaba matata akan idanuna ba ko? Wallahi wata ran sai dai ka ji na kai maka naushi a baki. Ka ma ja mu ko an yi auren babu ɗan iskan da zai dinga shiga min gida ana kalle min ita. Wallahi Din, in ka san yadda nake masifan kishin yarinyar nan za ka yi mamaki. Karatun da ta fara kar ka ji yadda nake kai zuciyata nesa saboda azaban kishin da nake ji idan na tuna dole wasu maza za su kalle min ita. Ga shegun lecturers ɗin Naija mayun matan tsiya. Ina samun relief ne kawai idan na tuna tana rufe min jikinta da hijab, ba ta saka gyale idan za ta shiga school ɗin. Yadda ya maganan yana faman yamutsa fuska ya sa Din Kaita sakin dariya yana faɗin, shege Muhriz. Ba dole ka ji kishinta ba kamar zai kar ka? Wannan uban soyayyen da kake mata ta lafiya ce? Allah ni har na fara tunanin idan aka ce za a ja lokacin aurenku, zaucewa ne kawai ba za ka yi ba ko ka je kana taɓa 'yar mutane. Wannan karan tare suka kwashe da dariya shi da Muhriz ɗin. Kafin Muhriz ya daki kafaɗan Din Kaita yana faɗin, wallahi baba kai ba ƙaramin ɗan iska ba ne, ka fa sa min ido sosai akan yarinyar nan. Amma fa kuma maganarka na kan hanya, tsakani ga Allah a ƙagare nake na mallaki abata. Wani time ɗin idan muna tare wallahi da ƙyar nake hana hannuna taɓa ta. Kuma ita ma da na yi yunƙurin hakan za ta ɓare min baki. Sam ko hannunta ba ta so na taɓa. Yanzu za ta fara min wa'azi, shi yasa na roƙi Daddy a yi a wuce wajen ko ni ma na fara hutawa mai lasisi. Suka sake sakin dariya har da tafawa kafin Muhriz ya dubi Din Kaita yana faɗin, kai kama zo ka wuce, time ɗin yin wayan mu yayi. Maza ɗauki kaki ɗinka kai gaba, saura kuma in kira wayanka da safe in ji a kashe ka je ka yi iskancinka ka kwanta shegen baccin nan na safe da kake ji kaman ka mutu ne idan kana yin sa. Din Kaita ya miƙe yana ɗaukan makullin motansa ya dubi Muhriz yana faɗin, in ji uban waye gaya maka ana wasa da irin wannan daman da zan kwanta bacci in kashe waya? Idan zan yi iskanci na ai ka san lokacin da nake bana haɗa harkar nema da komai banza. Eh na ji, a dai yi gaba, bye, sai na kira goben. Din Kaita ya fice yana sakin murmushi. Tarin ƙaunar aminin nasa da nagartaccen ubansa na sake bin jinin jikinsa har ya nufi wajen da ya faka motarsa ya tayar yana jin wani farin ciki na zagaye ruhinsa. Zaria, ƙarfe 11 saura na dare. Kairi yana kwance ta yi rubda ciki saboda yadda maranta ke ci gaba da kartawa da ciwo kaɗan-kaɗan. Tun bayan da ta idar da sallar isha ta fara gurmutsutsu, sai da ta sha magani sannan ta samu ya ɗan faɗa mata. Dan sosai maganin Hausan da ake amso mata wajen wani Fulani a kasuwar Monday Market ya amshe ta. Tunda ta fara amfani da shi ba ta galabaita a ciwon maran yadda take yi a da. Yanzu haka da take kwance ya faɗa mata ne ciwon, sai kaɗan-kaɗan take jin pain ɗin. Wayanta da ya shiga ruri ya sa Kairi ya kai hannu ta janyo wayan samfurin iPhone 11 Pro Max da MB Bukar Abba ya sauya mata. Sai ta maida asalin layinta a 6 Plus ɗin tana ci gaba da amfani da layukan biyu. Glo line ɗin sai ta maida shi a 11 Pro Max ɗin ya zama private line da take amfani da shi wanda ba kowa ya santa da shi ba. Ganin video call yake kira ya sa ta yunƙurawa ta tashi zaune tana janyo hijab ta saka. Sabida rigar baccin da ke jikinta mai faɗin wuya ne ga kanta da babu komai. Lokacin da ta yi receiving call ɗin tana rage volume ɗin wayan sai ta ɗaura idanunta akan kyakkyawan fuskansa da ya bayyana bisa allon screen ɗin wayan. Ganin yadda shi ma idanunsa ke kanta ya sa ta yi saurin sauke kanta ƙasa tana zumburo baki tare da cije lips ɗinta kaɗan. Sabida zaman da ta yi sai ta ji maranta ya ci gaba da kartawa kaɗan-kaɗan. Tana jiyo sanda ya sauke wani sassanyen ajiyar zuciya kafin ya furta, "Wife, kukan me kike? Tell me, what's wrong with you, eh?" Kairiya ta sake zumburo baki tana kallon face ɗinsa take faɗin, "Ina yini yaya MB, ba komai, just headache." Shi ne zai sa ki ta kuka cutie, ko dai yau ma ciwon maran ne? Kairiya ta yi saurin dubansa tana zabga masa harara ƙasa-ƙasa. Shi ko Muhriz ya saki ƙaramin dariya yana jin wani irin feeling na fisgansa a kanta.
Kafin ya sake tsuke fuskarsa yana faɗin, "Ni kike harara ko babe? Anyway, ni sanar da ni me ke damun ki kike kuka. Wa ya taɓa min ke ne, cutie? Dan ban yarda ciwon kai ne zai sa ki kuka ba har idanunki su tasa ba." Ni fa Allah ba komai ya MB, kaina ke ciwo kuma na sha magani ya fara sauƙi ma. Ko dai maganan sa mana ranar aure kike ma kuka, babe? Me kun ki murna mun kusa zama abu ɗaya, zan fara morewa ta, shine dan baƙin ciki kike kuka? Ai dama na san ba kya so na, cutie. Ni kaɗai nake shirme na a kanki. Amma soon zaki so ni ko baki ma Allah ai. Ya MB, bacci nake ji, please. Kairi ta furta cike da shagwaɓa tana yamutsa fuska. So take ta je ta saka pad tun kafin ta yi staining pant ɗinta. Sai dai yadda ta ga Muhriz ɗin na mata wani irin kallo ya sa ta ɗauke idanunta a kansa tana sake zumbure baki. Kafin aman muryansa ya shiga kunnenta yana faɗin, "Sabida na ɗauko maganar da baki so shine bacci ya zo, cutie? To ki yi baccin, ni kuma ki barni in ci gaba da kallon face ɗinki. Har sai na ƙoshi sai na yi hanging up ni ma na kwanta." Kamar kai da za ta sa ihu ta kalle sa tana faɗin, "Ya MB, to zan je in yi alwala first." "Okay, go. Idan kin gama flash me, akwai maganar da za mu yi, baby na." Yana faɗin haka ya yi hanging up. Hakan ya sa Kairi sauke ajiyan zuciya. Ta aje wayan tana tashi ta nufi inda ta aje ledan pad ɗinta, ta zari ɗaya ta yi waje zuwa bayi. Ta kintsa jikinta, alwala ta ɗaura da ta fito. Kafin ta shigo ɗaki ta kwanta, tana mai janyo wayanta ta saka shi a silent don ta sani sai Muhriz ya sake kira. Ita kuma sam ba ta ji yau za ta iya tsayawa ta saurare sa. Haushin kowa take ji da haushin maganan auren nasu da take gani kamar mafarki yana shirin tabbata mata a zahiri. Addu'a ta yi ta kwanta tana mai mai da idanunta ta kulle, tana fata bacci ya ɗauke ta ba da jimawa ba. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.